To fa, yadda kotu ta yankewa Makira Jamila hukuncin kisa ta hanyar rataya a shirin fim ɗin Labarina, kamar yadda a yanzu dai ku biyo ni a wannan bidiyo domin ganin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa a wannan tasha. Kar dai a manta fa, idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko, a daure a danna subscribe, sannan a danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya. To dai a yanzu dai haka, kamar yadda kuke gani fa, hukuncin kotu ya riga da ya riga fata, kamar yadda a yanzu kotun ta riga da ta riga ta yanke hukunci. Ma'ana dai a nan shine fa kotu ta yanke wa Makira Jamila hukunci mai tsauri, inda a yanzu haka hankalin Jamila ya yi matuƙar tashi kan jin yadda kotu ta yanke hukunci. A yanzu dai haka fa Jamila ta riga ta yi nadama, sai dai kuma ina, aikin gama fa ya riga ya gama, domin kuwa ko a daɗin ma sanda aka kama ta ba ta yi nadama ba, sai da ta ga kotu ta riga ta yanke hukunci tare da manyan lauyoyi. A wannan lokaci ne kuma Jamila ta yi nadama kan abin da ta aikata a wannan shirin fim mai dogon zango na Labarina ɗin. Jama'a masu kallo da masu sauraro, duka-duka ku ci gaba da bibiyar mu, inda a ta daga gefe za ku ga yadda hankalin Auwal tare da Al'amin Mai Nasara ya yi matuƙar tashi bayan Auwal ya bayyana wa Al'amin Mai Nasara cewa fa matar da zan aura ta ce min tana da wanda za ta aura. Cikin kuka dai Auwal ya bayyana wa yayansa Al'amin Mai Nasara. Wannan dalili ya sa hankalin Al'amin ya matuƙar tashi. To dai a yanzu dai haka fa Al'amin Mai Nasara gadan-gadan ya doshi gidan su Dr. Asiya, inda ya je same ta tare da saurayin nata. Kai tsaye Al'amin Mai Nasara fa ya yi wa saurayin jaruma, ya kirawo dai saurayin jaruma kuma wacce kuka fi sani da Likita Asiya, ya kirawo shi gefe ya ce, "Zan baka miliyan 100 domin kawai ka fasa auren Dr. Asiya." Kuma hakan fa ta tabbata, domin kuwa a yanzu dai haka ya zaɓi miliyan 100 akan auren Dr. Asiya, inda ya ce, "Shikenan, na amince, kuma menene ka je ka yi, ka je ka bawa wanda kake so, ni dai kawai ka bani kuɗin." Wannan shine batun da saurayin Asiya ya bayyana wa Al'amin Mai Nasara. A yanzu dai haka fa soyayya ta ƙara ƙulluwa tsakanin Auwal da kuma Likita Asiya, inda Al'amin Mai Nasara ya ce ba za a daɗe ba za a sha gagarumin shagalin bikin naku. Masu kallo da masu sauraro, to wannan fa shine kanin labaran da muke ɗauke da shi a yanzu. Idan wannan ya kasance shigowar ku ta farko wannan tasha, a daure a danna subscribe, kana a danna ƙararrawa, sannan kuma kar ku manta da alamar liking akan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da ziyartar wannan tasha. Kannywood Update fa, tashar al'umma, tashar labaran Kannywood zalla. Anan muka kawo ƙarshen wannan shiri, muna godiya da ziyartar mu da kuke yi.